Sunna tana cin karo da Alƙur'ani. Shi wanda zai maka wannan bai ma san Alƙur'ani ba, bai san sunna ba, saboda bai yiwuwa abin da ke bayanin Alƙur'ani kuma ya ci karo da Alƙur'ani. To tun da haka ne, kai ma ga tambaya, idan irin wannan ne, to Qur'ani ma ya ci karo da Qur'ani bisa fahimtar ka. Yaya za a yi ka bambanta mana waɗannan, ka haɗa waɗannan ayoyin guda uku ma'anar su ta fita, amma ba bisa fahimtar ka ba, bisa bayanin abin da Alƙur'ani ya kunsa? Farko, faɗin Allah a suratul Qasas: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ce lalle ga annabi baka shiryar da wanda ka so, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Kaga manzo Allah baya shiryarwa kenan. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya zo a suratul Shura sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai annabi kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Ba ma annabi ba, sai ce wa likulli qaumin had. Kowane annabi, kowane mutane ma an tura musu mai shiryarwa a suratul Zumar. Can Allah ya ce annabi bai shiryarwa, na Allah ya ce annabi kana shiryarwa, har ma ga can ba ma annabi ba, duk al'umma da ka sani an tura mata mai shiryarwa. To ya za ka yi ka haɗa waɗannan ayoyin, ka sa kowace musu hanyar ta ta tafi hanyar da ya kamata tafi ba tare da an samu matsala ba? Ko ba bayani za ka yi ba, sai aya za a kawo ta bayani, domin bayanin ka ba tsarkakakke ba ne ba, an san bayanin ka domin Alƙur'ani kaɗai yake aiki da shi. Sannan Allah subhanahu wataala a suratul Nisa'i yana cewa wala fadlullahi alayka wa rahmatuhu la amma ta'ifatu minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wannan ita ce cikon aya ta 15 a can cikin 16 da na yi magana. A nan wurin na amma ta'ifatun minhum an yudilluka, su Allah yake magana, su waye ta'ifa din? Kuma aya Alqur'ani za ka kawo ta bayani. Sannan an wayo a suratul Ma'ida, Allah subhanahu wataala ta yi qala ya Isa ibn Maryama uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika id ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa id 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Wannan ita ce cikon ta 16. Abin da yasa na waɗannan bin saboda su banda bayanin hikima, ina neman bayani cikin sura. In ka haɗa ayoyin sun kai 16, amma a nan wurin wane ne Ruhul Qudus? In ka fasara Ruhul Qudus can ma Allah fa qul nazzala Ruhul Qudus min qul Ruhul Qudus min rabbika bil haqqi. Waye Ruhul Qudus? Kuma aya zaka kawo ga ya can ma a suratul Qadr: tanazzalul malaikatu war ruhu biha bi idni rabbihim min kulli amr. Waye ar-ruhu? Kuma aya za ka karanta inda ta fasara ar-ruhu ga wanda Allah yake nufi, ba wai bayani za ka yi bisa kankin kanka ka dora ka gawa ka dora al'umma akan wannan, ka ji abin da ka ga dama ka wuce ba. Mu koma a can wurin a wajen bayanin watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta azumi, kuma ya gwada dole a yi azumin watan Ramadan. Shi watan Ramadan da Allah ya wajabta, ya ce kutiba alaikumus siyam, sannan ya zo ya magana watan shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Shi Ramadan shine wata na nawa? Kuma in an fara lissafi daga ina? Kuma aya za a kawo mun bayanin wannan, ba kai za ka yi ba. Wani wata ne watan Ramadan? Sannan daga ina za a fara? Sannan kwana nawa zai yi? Kwana nawa za a ana azumi? Kwana nawa za a yi in an fara Ramadan? In ka ce kwana ɗaya, sai ka kawo aya. In ka ce kwana 20 za a yi, sai ka kawo aya. In ka ce kwana 30 za a yi, shi ma sai ka kawo aya daga Alƙur'ani inda Allah ya bayanin cewa wata Ramadana kwana 30 yake ko 40 yake ko 50 yake ko kuma ma kila kawai kwana ɗaya ne, baya daɗewa yake wucewa. Sai ka yi bayanin wani wata, wanda wata ne wannan watan Ramadan. Sannan a babin aikin hajji da Allah subhanahu wataala ya magana alhajju ashhurun ma'lumat, kan tambayar da ne, ina ake aikin hajji? Wani gari ake aikin hajji? Domin Alqur'ani bai faɗi garin da ake aikin hajji ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim. Duk duniya wani gari ake cewa Bakka? Babu wani gari a duniya da suna Bakka. Ba garin da ake kira da suna Bakka. In ka ce Bakka Makka ake nufi, to yanzu za ka fara kawo ayata gwada Bakka Makka ake nufi, dan Bakka Allah ya kira, kuma duk duniya ba inda ake kira da suna Makka. In kuma ka ce daga nan Dutsen Ma mutum na iya tsawa ya aikin hajji, shi ma sai ka kawo ayata sai a tsaya Dutsen Ma a yi. Sannan idan an je bai harama aikin hajji zai cire kaya, ko don ka askar kama mutum dole ya cire sai ya ihrami. Wa ya ce ka cire?
Kuma ɗan gungu ya ce.
Dan eh dan gungu da ya je yana ma shi ma yana cirewa ne. Wa ya ce ka cire kayan ka sa ihrami?
In ka ce ka a cutar da mutu, ashe ba mai imani ba ne kai. Ai bayan Allah na ƙwarai, Allah ce alladheena yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Kana jin tsoron wani wanda ba Allah ba kenan? A takhshawnahum wallahu haqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Wa ya ce ka cire kayan? Allah ya yi maganar in an zo sun bale ya kubuta fasahum wal yuqulu zurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Wani daki ne al baitil atiq din? Domin can ne in ka ce wancan ɗakin na suratu Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a lin nasi, ka ce shi ne dama sai ka kawo aya, kuma can Allah bai kira shi da al-baitul atiq ba. In ka ce al-baitul atiq, mu a Katsina sai mu ce ma hasumul gobarauti, domin shi ne ɗakin da ya girma duk wani ɗakin da ke cikin garin Katsina. Tunda an bai gari da al-baitul atiq, ana nufin ɗakin da yake tsofo da daɗe wanda ya fi kowane daɗewa. Mu hasumiyar gobarau ita ce kaga za ka zo kai ɗawafin kenan. Ban san nan dutsen ma ɗakin da ya fi kowanne girma na daɗewa ba. Mu da a can sai mu gaya ma shi za ka yi. Sannan idan ka zo ɗawafin, ta dama za ka fara ko ta ƙarshe da hagu za ka fara, kuma sau nawa za ka yi? In ka fara ta dama sai ka kawo ayi. In ka ce fa ashabul maimana, to aka kawo ashabul mash'ama. Sannan in ka zo kai ɗaya sai ka kawo aya ɗaya, aka kuma za a yi masa nawa burada. To nan wurin tsaye ake miki, ba zagaye ake ba, nan kuma wani ya tsawo aka ce. Sannan a suratul baqara Allah ya ce faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihi ba. Bayan ya faɗi inna safa wal marwa min sha'irillah. Safa da marwa in an zo a je a kewaya su. Ta ina za ka fara? Daga safa za ka fara ko daga marwa? Sannan kewaye su aka ce a yi. Shin iya duwatsun za ka gama kewaye safa ka je ka kewaye marwa ita ma? Kuma in ka fara da safa ce da za ka fara, ba da marwa za ka fara ba. Wannan kuma ba bayani bisa fahimtar ka ba, alqur'ani za ka karanta ya ba mu ansa. Don kai baka ga manzo Allah ya bayani ba, to kai da ba za ka fara bayani ba, dan kai Allah bai aiko ka ba. Allah bai aiko ka ba. Wannan a ba da aikin hajji kenan. Sai babin zakka kai abu. Sai babin zakka. Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi zakka, wa aqimus salata wa atu zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tufsidu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce a yi zakka. Sannan wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisa'ili wal mahrum. Za a yi zakka. Da me da me ake yi ma zakkai? Sannan nawa za a ba da? Wannan haƙƙun ma'lum wanda ce ai sanan ne, a'a, ga mu za ka yi nawa ake nan sanan nan kowa ya san shi. To sai ka ɗauko ga inda Qur'ani ya faɗe shi, kowa ya san shi. Sannan sai dukiyar ta kai nawa ake, kuma nawa za ka ba da? Ko nawa ka yi da zakka sai ka kawo mu ayat ce a wannan adadin ake hiddawa. Kuma ko nawa ka ba da, muna buƙatar ka ba da, ka yi bayanin ayat ce wannan ake badawa. A magana ta ƙarshe a babin sallah da salati, wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, da sauran ayoyin da Allah ya umarni wa aqimus salata wa atu zakata. To wata ayar ta zo maganar zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kalmar salli daga as-salatu aka samu ta. Sannan a suratul Ahzab Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kenan wannan ayatin da kalmar as-salatu sallah take ne, ta gwada can ai sallah, in mutum ya kawo zakka manzo Allah mai sallah, sannan shi ma manzo Allah mu'mine su dole mai sallah. Domin duk kalma ɗaya ce, as-salatu ce. Daga as-salatu aka samu wa salli alaihi, daga as-salatu aka samu sallu alaihi. In ka ce can salati ake yi, to sai ka kawo ma'ayar ta ce salati, kuma ya ake yi salatin? Sannan yanzu matsalar Allah ma yana sallah, huwa alladhi yusalli alaikum, Allah yana sallah kenan shi ma. Eh, kuma ya tashi wanke ba, domin duka kalma as-salatu duka iri ɗaya ce. In ka bambanta ta ma a ma'ana, to ba magana za ka kawo mata bambanta ka ba, aya za a kawo inda ta bambanta wannan. An dai yi tun jiya, an faɗi yau, an ƙara maimaitawa. In ma baka zo ba, ko mun da ya Katsina ya ce ya hito, ku kira mu mu dawo. Dan kai ya ɗauka in mun da ko cikin dare ya kira mu za mu dawo. Ko muna Katsina ya kira ya ce yanzu ga shi ya shirya, to mu za mu tada kai har makarantar ka ba. In nan kake so a zo, za mu zo mu tada ka, ba sai ka zo da ba, mu za mu tada ka har wannan ɗakin inda kake. Sai ka an samu waɗannan tambayoyin da muka yi maka. Idan an samu ba ta yiwuwa haka nan, za mu sai fili gidan rediyo, za mu sai fili gidan rediyo, ka zauna daga nan mu haɗa su haɗa da kai, ka ansa tambayoyin, muna tambaye ka kana ba da ansa, duniya na je kai tsaye. Ko gidan rediyon Katsina ko Companion FM Vision FM ko Alfijir, duk ma wanda kake so kai zaman ka daga nan, mu za mu sai fili, ba kai za ka saya ba. Mu za mu ba da lokacin mu, iyakarka kawai ansa za ka ba mu. In kuma so kake ma wani ta intanet, tun da yanzu kana da masu iya haɗa maka, za mu sa ma kati na ₦20,000 ka sai data wadatacca. Mu ma za mu zauna daga inda muke, sai mu haɗu ko ta Zoom ko ta ɗaya da kake so mu haɗu, sai ka ba da ansa waɗannan tambayoyi. In ka zauna cikin ɗaki kai hayaniyar ka, ai ba a jayayya, la jidala, a akwai wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya, ai wannan hiya ahsanu. Ahlul kitabi ake magana, ai mu ka san ba wani, mu kuma Allah ya san sa Allah ya ce wa zalihum billati hiya ahsan, daga shi sa muke mujadala da kai. Su kiristoci kuma da kake ganin mutanen kirki ne, ai kamar kai da kai da su kiristoci, su ma da suka yi da kai din wannan ne da kuma sun ce da kai mutum kirki. Kamar yadda kai da kirista kirista ne, ai shi ma haka yadda kai musulmi ne. Dan ya yarda kai musulmi ne, yana nufin ya yarda da kai, ya yarda da musulunci. Kamar da kai ma kai da shi kirista ne, haka da kiristocin ba. Da haka ka gane wannan, su kuma wannan da kai magana ba a kashe ridda musulunci na ne, kamar ce da aka sa wa qatilul mushrikina ka fatan kamar yuqatilukum kafa, kamar da waqtuluhum haythu qituhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, kamar da wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kullu lillah. To kaga wanda cewa Qur'anin ma da kake tutiya baka san Alqur'anin ba, tun da malam yayi tsaye, ina tsayawa a nan wurin. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan shari'a, ya kare mu daga fadawa bata, ya sabu waɗanda suka fada musu turban da bata ƙwarai ba. Wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wa.